Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna ma 'yan uwan fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A karatunmu na yau za mu tashi akan mataki na 7 a ɓangaren Bazdahu. Shine a karatun sanin maɗalubi. Wato a nan shine za mu gano maɗalubin ɗali'i. Shine maɗalubi, abin da ake nufi samuwa da buƙata ko kuma samuwa ko samun abu, wato samuwar buƙatar ɗali'i. Misali, mace ce kake so sai aka yi da niyyar zan samu auren wannan matar, to shine maɗalubi. Kai duk dai abin da aka yi bincike da niyyar zan samu wannan abun kuwa koko a'a, duk dai ko menene, to shine maɗalubi. Nan ne maɗalubi zai aiki. Misali, kaman mu samu ƙali dakili shine ya ɗali'i, to ya yi tafiyar uku. Misali, ƙali dakilin idan ya sauka farko ya tafiyar uku, to matsalubinsa shine a ɗariƙi. Shine matsalubinsa ɗariƙi, matsalubin ƙali dakili. To sai a ce mun same shi a farko, to saukansa a farko ya yi tafiyar uku kenan. To sannan idan ya zo a ƙasar yana nuna cewa akwai wannan abin, to za ka samu koko. Idan ya zo a yau ɗin ƙasa, wato gidan 1 ko gidan 4 ko gidan 7 ko gidan 10, za ka samu abun a yau. Kuma bayyanar maɗalubin a ƙasa ɗin ma yana nuna cewa akwai abin da ake nema. Idan yana bayyane, idan matsalubin ɗali'i ya zo a autadun ƙasa kuma infisali da itisali bai gitta a tsakaninsu ba, to za a samu abin da ake nema ɗin a yau ɗin. To wato infisali rashi ne, itisali shi kuma saduwa. To idan bai gitta tsakanin ɗali'i da matsalubi ba, za a samu abun a wunin ranar idan ya zo a yau ɗin ƙasa. Idan kuma matsalubin ya zo a goben ƙasa, wato a mayali autad kenan, su ne kamar haka: gidan 2 ko gidan 5 ko gidan 8 ko gidan 11, to gaskiya ba za a samu abun ba sai an yi addu'a. Sannan idan ya zo a jiyan ƙasa, gidan 3 ko gidan 6 ko gidan 9 ko gidan 12, ko da da itisali ko babu itisali, ko da da infisali ko babu infisali, to ba za a samu buƙatar ba. To alhamdulillahi, karatunmu kenan zai tsaya nan mataki na 7, sai wani sati za mu yi mataki na 8 a farma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. To a wannan matakin ne, a wannan matakin na 7 ne na samun maɗalubin nan ko sanin maɗalubi, za mu yi bayani yadda ake zuba ƙasa ɗin, sai mu gani kuma mu kiyaye insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna ma 'yan uwan fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A karatunmu na yau za mu tashi akan mataki na 7 a ɓangaren Bazdahu. Shine a karatun sanin maɗalubi. Wato a nan shine za mu gano maɗalubin ɗali'i. Shine maɗalubi, abin da ake nufi samuwa da buƙata ko kuma samuwa ko samun abu, wato samuwar buƙatar ɗali'i. Misali, mace ce kake so sai aka yi da niyyar zan samu auren wannan matar, to shine maɗalubi. Kai duk dai abin da aka yi bincike da niyyar zan samu wannan abun kuwa koko a'a, duk dai ko menene, to shine matsalubi. Nan ne matsalubi zai aiki. Misali, kaman mu samu ƙali dakili shine ya ɗali'i, to Ya yi tafiyar uku. Misali, Ali dakilin idan ya sauka farko ya tafiyar uku, to matsalubinsa shine a ɗariƙi. Shine matsalubinsa.